Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan dawowar Jamilu daga kai Suhailat, ya dawo ya samu Aisha kan kujera a yadda ya bar ta tana kwance. Shi tunaninsa ma ta yi bacci, amma kawai sai ji ya ta yi masa sannu da zuwa. Juyawa yana kallon ta ya ce, "Na ɗauka kin yi bacci ai." "A'a, ban yi ba," ta ba shi amsa. "Tashi mu je mu kwanta to, amma ita Husna kam, ai tun kafin na tafi ta yi bacci." Miƙewa ta yi ta nufi ɗaki, sai da suka gama shiryawa ta juya ta dube shi. Ta ce, "Yaya, ni kam fa ina ga za a yaye Husna ne ko?" Yadda maganar ta zo masa ba zata ya sa shi cewa, "Yaye kuma?" "I fa yaye," ta jaddada masa. "To me ya sa?" ya tambaye ta. "Ba na so ta zo ta fara rashin lafiya ne fa. Na ji fa ana cewa idan yara suka sha nono da ciki yana saka su rashin lafiya. Wasu kam ma har mutuwa fa suke yi." Dariya ya yi sosai ganin yadda ta yi magana tana zazzaro idanu kamar wanda aka ce Husna za ta mutu. Sai da ya ɗan tsagaita kafin ya ce, "A'a, duk wannan fa zancen mutane ne. Ba ya wani faruwa, kin ji?" Ɗaga kai kawai ta yi sannan ta ce, "Yaya, to ko za a zubar da cikin za a yi? Ko dai zubar da cikin za a yi?" "Zubarwa?" Ya faɗa yana zazzaro ido. "Aisha, kin san me kike faɗi kuwa? Ba za a zubar ba kuma ba za a yaye ta ba. Sai ta kai shekara 1.5, lokacin cikin ya kai wata 7 kenan ko?" "Hmm," kawai ta ce ta miƙe ta gyara ta kwanta. Shi ma bin bayan ta ya kwanta ɗin, ba su daɗe ba bacci duka ya ɗauke su don gajiyar aikin da suka sha. Salim shi ma hakan ne ta faru. Yana isa ba tare da ɓata lokaci ba aka yi komai aka gama. Asiya ce ke zaune da Safiyar Umman Abdul suna shishshirya gift ɗin da Abdul ya samu. Asiya ta dubi Safiya ta ce, "Umman Abdul, me ya sa Yaya bai yi attending ɗin wajen birthday ɗin nan ba? Na ga kamar Abdul bai ji daɗi ba." Ɗan murmushi Umman Abdul ta sannan ta ce, "Allah kuwa Asiya, kina son yaron nan da yawa, har wani bai ji daɗi ba. To mijina yana wajen aiki, ai kin ga ba zai raba kansa biyu ba. Amma na san komai dare ya dawo sai ya ƙara celebrating, don sau da yawa hakan tana faruwa. Kuma sun yi shi kaɗai da Abdul ɗinsa da daddare. Amma halin Abdul ne kawai, ba wai ya damu ba ne. Yaron naki halinki ya yi, shi ma ba ya son shiga mutane da yawa." Dariya Asiya ta sannan ta ce, "Allah Umman Abdul, shiga mutane babu daɗi fa. Ni gabaki ɗaya sai in ji wani iri." "Ai kuwa shiga mutane shi ke da daɗi," cewar Umman Abdul. "Ke dai, ke da ɗanki halinku daban, shi kuma da ya tashi sai ya bi ki. Don ko magana shi ba so yake yi ba, amma kin san wani abu kuwa Asiya?" Girgiza kai Asiya ta yi sannan ta ce, "Ban sani ba Umman Abdul, sai kin faɗa." Umman Abdul ta ce, "Ai idan kina so ki ji maganar Abdul, ki bari na ajiye masa ƙanwarshi kusa da shi. Nan kam yakan yi magana har ya gaji, ballantana yanzu da ta iya tafiya, ai kuwa ita da kanta takan taka ta je har ɗakinsa ta dame shi. Idan kin ga irin ta'adin da take yi masa ya ɓaci, ta lura ba ya son mutane, shi ne ita kuma gabaki ɗaya ta zame masa cingom. A lokacin ɗaya sai ta saka shi ya faɗi kalma ya yi 10, tsaki kam ba a ƙirgawa. Allah idan ta dame shi, toilet yake shiga ya ƙulle kansa." Dariya Asiya take yi ta ce, "Please Umman Abdul, ki hana ta takura wa yarona. Wallahi tana shiga rayuwarsa." "Hmm, Asiya, gani nake yi idan ba haka take yi masa ba za su tashi ne babu soyayyar 'yan uwantaka a tsakaninsu. Idan aka biye ta Abdul, ƙannensa ba za su saba da shi ba ko kaɗan. Ba za su samu soyayyar ɗan uwansu ba." "Eh, haka ne kam, amma kuma gaskiya ta rage takura masa. Kada ta sa shi kuma ya dawo mai faɗa. Ke dai kawai ke da yaronki nan sai a hankali. Na ga alamu ko kaɗan ba kya son laifinsa." "Ina kuwa zan so," cewar Asiya. Ai kuwa ba su ida taɗin da suke yi ba suka ji muryar Abdul yana ƙwala kira. "Ummi, Ummi!" Da sauri suka tashi suka nufi ɗakinsa. Ko da suka isa a tsaye suka same shi idanunsa ya ciko da hawaye. Daf yake da zubowa. Ba tare da ya ce komai ba ya nuna musu inda baby ke zaune ta yi ɗaiɗai da littattafansa. Da sauri Safiya ta ƙarasa ta ɗauke ta tana cewa, "Baba kya jin magana mamana.
Yanzu littafin bros ɗin naki kike masa wasa da shi? Tsugunawa Asiya ta yi tana tattare books ɗin tana faɗin, Allah yarinyar nan ba ta jin magana. Kawai ta samu brother ɗin nata mai sauƙin kai ne. Ai kuwa da ta yi ta shan duka, jibgarta ta rinƙa yi da kyau tukunna. Za ta san cewa rashin ji babu kyau. Ta tashi ta ci gaba da tattare masa ɗakin don gabaki ɗaya ta yi masa kaca-kaca da ɗakin. Ko kyawun gani babu. Ummarsa ce ta dube shi sannan ta ce, Abdul, kana ciki ta yi kaca-kaca da ɗakin nan haka? Ba ka hana ta ba? Ya nare-nare da fuska yana shirin yin kuka ya ce, Ummi, to me zan ce mata? Sakin baki tai tana kallon sa ta ce, yanzu Abdul baka san me za ka ce mata ta daina maka ɓarna ba? Ɗaga kai ya yi da sauri ta ce, to bari in baka satar amsa. Idan ta shigo tana maka, ka ɗauke ta ka zaunar da ita kusa da kai, za ta yi ta tsallenta kusa da kai ba tare da ta yi maka ɓarna ba. Kallon ummarsa kawai yake yi, don ya san tabbas abin da ta faɗa ba mai yiwuwa ba ne. Babu yadda za a yi ya bar yarinyar nan ta zo ta jikinsa, ba zai iya ba. Dariya ummarsa ke riƙewa don ta san tabbas ba zai iya ba. Ba wai saka wa kansa rashin son hayaniya ya yi ba. Haka nan Ubangiji ya halicce shi, amma kuma ko kaɗan ne ya kamata ya saba da ‘yan uwansa. Gama tattarewa Asiya ta yi ta juyo gunsa tana cewa, Ummin Abdul, a yi waje a bar min yarona ya huta da hayaniya. Ai ko ba ki faɗa ba Ummin Abdul, ta faɗa yayin da take ƙoƙarin ficewa. Ta kama hannun yarinyar ta riƙo gam yarinyar hannunta ta riƙo rigarsa cikin magana irin ta yara tana cewa, Brother, tana jijjiga kai alamun tana son zuwa wajensa. Cikin zolaya Ummin Abdul ta ce, la ka ga so take ka ɗauke ta. Na bar maka ita ne? Ba tare da ya ce komai ba ya nare-nare da ido. Dariya kawai ta yi ta fice. Sauke ajiyar zuciya ya yi sannan ya zauna. Yana tunanin lallai Allah ya ba wa umminsa yarinya mara jin magana. Wannan ai sai ta saka masa zazzaɓi da ciwon kai. Bai daɗe ba bacci ya ɗauke shi, ita kuwa umminsa da Asiya da suka koma falo ci gaba suka yi da taɗi. Hali irin na Abdul. Sai bayan isha'i sosai abbansa ya dawo, lokacin kusan ƙarfe 10 na dare. Da nashi cake ɗin da kayan celebrating ya dawo za su yi nasu daban, tunda shi bai samu ya halarta ba. Ko da ya shiga ɗakin Abdul ya samu lokacin har ya farka a barci. Abdul kuwa sanin cewa dole mahaifinsa zai dawo ya neme shi ne, ya saka shi tashi. Ko da ya dawo ya same shi yana barci, ya san cewa ba zai yarda ya tashe shi ba. Shiga ya yi ɗakin da sallama. Bayan ya ajiye kayan a falon da yake saukar baƙinsa. Hannunsa riƙe a hannunsa ya ƙarasa. Murmushi Abdul ya yi yana girgiza masa kai alamun cewa komai ya wuce. Zaunawa ya yi bakin gadon yana cewa, yarona bai iya fushi da ni ba ko? Ɗaga masa kai Abdul ya yi, murmushi abbansa ya yi sannan ya ce, haka ake so yarona. Allah ya maka albarka. A hankali ya amsa da amin. A ƙasan filo ɗinsa ya saka hannu. Ya zaro wata 'yar takarda an yi stapling ɗinta. Ya miƙa wa abbansa ba tare da ya ce komai ba. Shi ma abbansa karɓa ya yi ba tare da ya tambaye shi ko ta mece ce ba. Don ya san amsa tambaya na matuƙar yi wa yaronsa wahala. Buɗewa ya fara yi yana karantawa, bai fi 5 minutes ba ya ɗago yana ƙarewa yaronsa kallon farin ciki kwance kan fuskarsa. Ya ce, headmistress ɗinku ce ta bayar ka kawo min? Ɗaga kai Abdul ya yi, abbansa ya yi murmushi sannan ya ce, tashi to ka kai wa umminka. Kar fa ka buɗe, ka ji? Ɗaga kai Abdul ya yi sannan ya ce, sai ka dawo ka same ni a babban falo. Ina jiran ka. Bai ce komai ba ya fice. Da sallama ya shiga ɗakin mahaifiyarsa, amsawa ta yi. Tana cewa, burodan mamana, ba ka yi bacci ba? Ɗaga mata kai ya sannan ya ƙara da i. Kusa da ita ya je yana miƙa mata takardar, karɓa ta yi ba ta ce komai ba. Juyawa ya yi ya nufi babban falo da abbansa ke jiransa. Wajen ya ƙawatu, ya yi matuƙar kyau, da sallama ya shiga. Abbansa ya amsa, ya dubi abban nasa sannan ya zauna kusa da shi. Fuskantar abban nasa ya yi sannan ya ce, Abdul, ina so na yi magana da kai ta fahimta tsakanin ɗa da mahaifi. Don Allah ka faɗa min, mai ya sa ba ka son sakewa da ‘yan uwanka? Idan wasu sun fahimce ka, wasu ba za su fahimce ka ba. Wasu ba za su yi tunani su ɗauke ka matsayin ƙaramin yaro ba. Wasu ba za su tuna da shekarunka ba, za a ɗauki hakan a matsayin kana ƙyamar mutane. Za a ɗauke ka a matsayin mara son al'umma. Ba zan so a ce wata mummunar kalma ta fito a kan ɗana ba. Don wanda ya iya ƙarfina, Don wanda ya yi iya ƙarfina sai ya ƙare a kansa. Amma fa daga farko kafin na yi hakan kamata ya yi na fara gyarawa daga wajena tukunna. Cikin rawar murya Abdul ya ce, Abba, ni ma ban san dalili ba, amma zan yi ƙoƙari na rage. Murmushi Abbansa ya sannan ya ce, Allah ya taimaka yaro ni ma. Yarona, ni ma zan fi son hakan. A ce ka rage ɗin, sannan ko sau ɗaya ka ringa ƙoƙari kana shiga cikin gida wajen 'yan uwanka, ka ji? Ɗaga kai ya yi kawai Abbansa ya ƙara da cewa, takardar da aka baka ka kawo min na result ɗinka ne, me yasa ba ka son kawo result ɗinka? Sai dai idan ummanka ta duba bag ɗinka ta gani. Hawaye ne ya ciko idanuwansa fal. Ganin hakan ya sa Abbansa cikin dariya ya ce, Allah dai ya nuna min girman ka ɗana. Ina so na kalli yadda wannan halayyar za ta yi. A duk randa aka ce an samo min surika, ko ita ma wannan shirin za a yi ta mata ban sani ba. Rausayar da kansa ya yi kawai yana kallon mahaifin nasa. Dariya Abbansa ya ƙara yi sannan ya ce, yi haƙuri ɗana, na janye wannan tambayar, yanzu mu yi abin da ya kawo mu to. Tashi Abbansa ya yi nufi wajen kayan da ya shigo da su ya fara buɗe masa abubuwan da ya siyo masa. Laptop ya fara buɗewa ƙirar kamfanin HP. Ya miƙa masa ya ce, ga abokiyar hira na kawo maka. Abokina kuma ɗana. Shi ma tashi ya yi ya nufi wajen ya karɓa. Sai dai ta so ta yi masa nauyi, da ƙyar ya riƙe ya ambaci, na gode Abbana. Shigowa Ummansa ta yi cikin fara'a tana cewa, Abban Abdul, kai ka ba wa Abdul result ɗinsa ya kawo min? Eh, ya ba ta amsa. Masha Allah, ta ce, wallahi brother ya yi ƙoƙari. Allah ya sa sis ɗinka ita ma ta gado. Allah ya sa sister ɗinka ita ma ta gado ka. Ka ga abu ya yi daɗi ai ko? Abban Abdul ya ce, ka ji matan nan fa. Wayo kika yi dama, kina son ki shiga wajen party ɗin nan ne kika fake da result. Mun ji to, mun gode da addu'a, sai kuma a je. Sai kuma ku yi, ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa. Idonta ya yi biyu da laptop ɗin da ke hannun Abdul. Da sauri ta juyo ta ƙaraso tana faɗin, la Abban Abdul, system ka siya mishi? Yanzu wata na nawa ina cewa ka siya min irin ta ka ƙi, shi ne za ka siyo masa? Buɗe ido Abban Abdul ya yi sannan ya ce, la ji mata da kishi. Dan na saya masa shi ne za ki ɗauko zancen da kin fi 3 months ba ki tuna min ba, a waƙa ma ka ce ko? Hakan ne ma. Ya ba ta amsa a taƙaice, shi kenan za ka zo ka same ni ne ai. Da sauri Abdul ya bi ta yana cewa, Ummi, ga shi na ba ki wannan. Tsayawa ta juyo ta ce, Abdul, bar ni da Abbanka kawai. An bar ki da ni, a bar ni da ni, a bar ki da ni ɗin mana. Dama idan ba da ni ba, wa kike so a bar ki da shi? Iye, oho, ta faɗa tana murguɗa baki. Yanzun dai ki je kan gadona ki ɗauko min jakata, ina jiran ki. Juyawa ta yi kawai ta tafi, ta ɗauko ta miƙa masa, ko kallonsa ba ta yi ba. Ya je karɓa kuwa ya haɗe da hannunta ya matse, ‘yar ƙara ta saki tana cewa, Abban Abdul, wallahi mugunta babu kyau. Dama wa ya ce miki da kyau? Ya faɗa lokacin da yake zaro system ɗin cikin jakarsa. Sabuwa kal irin ta Abdul, amma sai dai ita ba black ba ce, ash ce. Miƙa mata ya sannan ya ce, sarkin ‘yar kishi, to ga taki nan. Ai kuwa nan ta daka tsalle ta shige jikinsa, Abdul kuwa shi kam tun kafin ta kai ga haka ma ya daɗe da ficewa daga ɗakin. Haka ne ta kasance musu duk ranar da ta kasance ranar cikar haihuwar Abdul. Sukan kasance cikin farin ciki. Abubuwa da dama sukan faru masu sanya su cikin nishaɗi, ko babu komai sun san sun haifi ɗa ɗaya mai share wa mahaifansa kuka. Rigar Datti. Hajjo ce zaune cikin gida tana aiki, ita kuma Inna tana barci cikin ɗaki. Da hanzari ta ga Malam Bello ya shigo gidan, saurin tashi ta yi ta nufe shi tana cewa, lafiya kuwa Malam na ganka haka? Lafiya mana Hajjo, ya ba ta amsa, wallahi in gaya miki, gabaki ɗaya na mance cewa yau Inna ke cika shekara. Shi ne na siyo abu, ga shi nan ai, a yi sadaka da shi a yi addu'a Allah ya raya mana ita. Sauke ajiyar zuciya Hajjo ta sannan ta ce, Allah kuwa Malam, na ɗauka wani abin ne ya faru. Da na ganka haka duk a birkice. Ai sai ka yi sadakar a waje ba sai ka shigo ciki da shi ba. Ai hakan ma ya yi, to bari na fita sai na yi daga can. Ɗaya ledar hannunsa ya miƙa mata ya ce, to ga wannan, bari na fita da wancan ɗin. Hannu biyu ta saka ta ɗan rusuna ta karɓa tana godiya. Saka kai ya yi ya fice waje ya je ya yi sadakar sannan ya dawo cikin gidan. Har ila Ya samu Hajjo na surfe, girgiza kai kawai ya ita ko ko kaɗan ba ta gajiya da aiki. Saka kai ya yi, ita ko ko kaɗan ba ta gajiya da aiki. Saka kai ya yi ya shige cikin ɗaki jin yadda yarinyar ke kuka. Alamun ta tashi, amma Hajjo sai ci gaba take yi da dakanta. Shi kam irin wannan kunya ai ba ta yi ba. Wannan cutar da yara kawai ake yi. Da innan ya fito a hannunsa ya duba Hajjo ya ce, amma Hajjo, kina jin yarinyar nan tana kuka ba za ki bari ki ɗauke ta ba? Hajjo ta ba shi amsa da malam, ‘yar nan fa ta iya tafiya, ai sai da ta so ta zo ta da ƙafarta. Asha asha Hajjo, irin wannan kunya ai ba ta yi ba. Tana cutar da wannan yarinyar, Allah ya kyauta kawai. Malam ya ƙara cewa sannan ya ce yanzu kam ai sai ki bari ki zo ki karɓe ta ko? To ta ce haɗe da ajiye taɓaryar ta nufi wajensu. Zaunawa ta yi ta karɓi yarinyar sannan ta fara shayar da ita. Sai da ta gama ta miƙe ta ci gaba da dakanta, sai da ta surfe shi tas ta wanke sannan ta shanya ya bushe. Ta daka shi luƙui kamar wanda aka niƙa shi, ta dama musu kunun kindirmo. Bayan sun zauna ne ta zuba wa Malam Bello ta ba shi, sai da ya sha ya kuskure bakinsa ya dube ta ya ce, Hajjo, ban gaya miki ba, ban san yadda zancen zai zo miki ba. Jiya da daddare wasu makiyaya sun haɗa da shanukanmu guda uku sun tafi da su. An bi sawu ko da za a gan su amma shiru. Kallonsa ta cikin tausasawa ta ce, sannu malam, Allah ya sa da abin da ya tare hakan. Ko kaɗan ba a rage ka da komai ba, sai ma dai ƙararka da aka yi ta kankare maka zunubi. Jarabawa ce, ka yi haƙuri ka daure za ka cinye wannan jarabawar da yardar Allah, ai wannan ba komai ba ne. Tunda cikin abu sama da 60 an ce an cire guda uku, ai kuwa kansu suka yi wa, ba mu suka raga ba. Haka ni ma na ce don kam. Baffa ya ce zai yi wani abun a kai, na hana shi hakan babu amfani. Kuma na san idan na gaya miki ma ke ma haƙuri za ki ba ni. Na san ba mu kasance cikin Fulani masu aikata komai a kan an taɓa mana dabbobinmu ba. Amma kuma ba wai don ba ma so ba, sai don mu bar wa Allah ya yi mana sakayya. Haka ne, Hajjo ta ce tana ƙoƙarin miƙewa. Ta ajiye yarinyar da ke hannunta ta nufi randa. Yarinyar ce ta bi ta da kallo tana so ta bi ta. Tabbas Inna kyakkyawar yarinya ce ta gaske. Ba ta da ƙiba ko kaɗan, 'yar siririya ce fara sol. An yi mata zanen uku-uku a gefen fuskarta. Hannuwanta da wuyanta duk sarƙoƙi ne irin na murjani. Kwalliyar Fulani sak aka yi mata, ta yi masifar amsarta. Kayanta kuwa gabaki ɗaya gefe da gefe kaf. Kayanta kuwa gabaki ɗaya gaba da baya gefe da gefe kaf a aske yake. Tsakiya ne kawai yake da gashi. Hannun Malam Bello Hannu Malam Bello ya miƙa mata yana kiranta, ta miƙe da sauri ta ƙarasa zuwa wajensa da tafiyarta irin ta tatata. Shi ma da sauri ya riƙo ta don tafiyar ba wai ta yi ƙwari ba ne. Cikin kwanon sha Hajjo ta dawo da ruwa mai sanyi na randar ƙasa ta miƙa masa. Karɓa ya yana godiya, ta sake neman waje a gefensa ta zauna yana wasa da hannun ɗiyar tasa ya ce, Hajjo. Ta amsa da cewa na'am. Ya ci gaba da cewa Buba abokina da ke nan rigar kusa da mu ya shaida min cewa ya yi wa ɗansa ɗan wajen Harira kamun inna. Kamun inna. Kasancewar yaron yanzun yake shiga shekara ta 4, kin ga ai ya zo sa'an aurenta kenan ko? Eh, haka ne. Ta faɗa tana washe baki, to Allah ya kai mu lokacin. Amma ai idan inna ce ba ta da miji kuwa sai ɗan gidan Malam Buba. Shi ma dariyar yake yana cewa ai dama na san ni dai wajenki ko kaɗan ba zan samu matsala ba. Ko kaɗan ba ni da shakka a kanki Hajjo. Ba na shakka a kan idan ina son abu. Na san ke ma ba za ki ba ni kunya ba. Allah dai ya maki albarka sannan kuma ya saka ‘yarki ta yiwo hali irin naki. Don idan ta yi hali irin naki za ta ji daɗin zama da mutane sosai. Sannan kuma duk wani wanda zai aure ta ba zai zage mu wajen rashin ba wa yarinyar mu tarbiyya ba. Allah ya miki albarka ke da ɗiyarki baki ɗaya. Sunkuyar da kai Hajjo ta cikin kunya ta masa amsa masa da amin. Sannan ta miƙe za ta tashi. Duban ta ya yi sannan ya ce ina kuma za ki je? Zan wanke kwanuka ne, ta ba shi amsa a'a dawo ki zauna. Kina kallon yadda rana ta ƙwalle haka? Ni ma ina fata, ni ma ita fa ta hana ni fita tun ɗazun.
Dawowa ta yi ta zauna, suka ci gaba da yin ‘'yan taɗe-taɗensu. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.